Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu a wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 13 ga watan 2 shekara ta 2024. A wannan shiri namu, shiri ne wanda za mu iya cewa ba mu taɓa yin irinsa ba sakamakon kuɗaɗe, sakamakon damben da aka fafata ranar Ladi, wanda aka fafata damba tsakanin wato Alasan Garkon Bagon 'yan sanda da kuma Bahagon Alkawoje daga ɓangaren Gurmada. An fafata dambe na ₦100,000, inda Allah ya bawa Alasan Garkon Bagon 'yan sanda nasara daga ɓangaren Jamus, ya yi nasara akan Bahagon Alkawoje a turmi na biyu. To masoya daga sassa daban-daban sun turo sako a bawa Alasan Garkon Bagon 'yan sanda da kuma mu kanmu da kuma wasu 'yan damban da kuma shi Bahagon Alkawoje. To wannan shiri namu shiri ne wanda zamu ce shiri ne wanda zamu yi shi guda uku yau. Da farko za mu mimmiƙa waɗannan 'yan dambe da masoya suka aiko musu da saƙuna a wannan rana. Sannan kuma za mu tattauna da shi Bahagon Alkawoje da kuma shi wato shi Alasan Garkon Bagon 'yan sanda a lokaci guda. Sannan a lokaci guda kuma za mu sake tattaunawa da shi Alhassan kuma Garkon Bagon 'yan sandan kansa da kuma Autan na Aisha, wanda za su fafata dambe na ₦100,000 wata Ladi din 18 ga watan 2 shekara ta 2024 a wannan ajo namu na 'yan jarida wanda za a yi ranar Ladi, wanda Idris Ɓanɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa Maraban ya sa wa 'yan jarida a wannan gida nasa. To muna godiya, Idris Ɓanɓarewa. To musu bawu, kafin mu gayyato waɗannan 'yan dambe, ga dai kujerunsu na mun bari ko masu kallo kuna ganin ga kujerunsu na wanda za mu zauna da su, wanda za mu miƙa musu wannan saƙuna. To a wannan rana, musu bawu, ban san kila ko ni in fara gabatar da na ba ne ko kuma kai zaka fara gabatar da naka. Me zaka ce dai kafin mu shiga wannan shiri ka'in da na'in?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu a wannan rana wato ta Talata, wacce muka shirya wannan shirye-shirye namu da zamu yi, wanda ina ganin bamu taɓa yin irinsa ba kamar yadda Aliyu Muhammad ya faɗa. A yau ne muka tattara saboda akwai saƙonni da yawa wanda masoya suka turo wa 'yan wasansu a faɗin duniya gabaki ɗaya. To a yau wannan rana ta Talata muka ga ya dace da cewa a saƙon maimakon mu yi shi daban-daban, muka ce bari mu haɗa 'yan damben gabaki ɗaya a lokaci ɗaya, kowanne mu karanto wannan saƙo mu bashi. Saboda haka yanzu a opening ɗin da za mu fara yi, za mu karanto wannan saƙonni na bayan Allah wanda suke son ci gaban wasan gargajiya suka turo da shi don mu karanta. Kuma ga 'yan damben nan yanzu haka muna tare da su duka, kafin su zo su zauna kowanne ya karɓi saƙonsa. To a wannan lokaci insha Allah rabi za mu so Aliyu Muhammad ka fara karanto mana na gurinka saƙonnin da suka shigo, sannan karanto na gurina, sannan kuma mu nemi 'yan damben one by one su shigo kamar yadda kuke ganin mu duka da su haka yanzu ga su a tsaye za su shigo. To kamar yanzu haka sai su shigo kuma kowanne ya zo ya karɓa nasa. Aliyu Muhammad, bismillah.
To A Musubahu da abokin aikinmu a Ali Tamuneto mai duniyar dambe, mu ne za mu gabatar da wannan shirye-shirye a wannan rana. To a Musubahu, ta ɓangare na akwai Alhaji Usman Usmana Benin Republic, wani masoyin Gurmada. Wato shi Alhaji Usman Benin Republic masoyi ne na Gurmada, amma gaskiya ya fi ba da ƙarfi akan Bahagon Alkawoji. To ya aiko da kuɗi ₦11,000. Alhaji Usman Benin Republic masoyinmu ne sosai, mu ma yana aiko mana da sako lokaci bayan lokaci bayan su 'yan dambe da yake aikowa. Ya aiko da ₦11,000, ya ce a bawa Bahagon Alkawo da ₦6,000, ya ce a bawa Autan na Aisha ₦1,000, ya ce a bawa Garkon Yahaya ₦1,000, ya ce ni in ɗauki sauran canji ɗin da suka rage. Ka fahimci abin da nake faɗa ko? Ya ce Bahagon Alkawo da ₦6,000, Autan na Aisha 1,000, Garkon Yahayan Tarasa ₦1,000. Kaga nawa nawa kenan? 9,000 kenan ko? Sai ya ce ni in ɗauki sauran.
Ai kawai Karantowa za ka yi, na'am.
Sai Hamza Uloru, wanda shi masoyi ne, shi ma Gurmaɗa ne, amma gaskiya shi masoyin Alhaji Labaran Dan Gwamba ne, makaɗin maza. Ya aiko da ₦5,000. Ya ce in bawa Labaran Dan Gwamba ₦4,000, ni in ɗauki ₦1,000. Hamza Uloru shi ne ya aiko da wannan saƙo. Sai Alhaji Abubakar Ɗan Yabo, shi ma Gurmaɗa ne, ya aiko da ₦12,000, ya ce in bawa Bahagon Alkawo da ₦10,000, ni in ɗauki ₦2,000. Kaji. Sai kuma a na ƙarshe, shi wannan na ƙarshe Salisu daga Katsina, shi kuma mazaunin Abuja Gwarin Fa, shi kuma ya aiko da ₦2,000, ya ce a bawa Alhassan. Akwai wani bawan Allah wanda gaskiya na sha'afa ban rubuta sunansa ba, shi kuma ₦1,500 ya aiko, ya ce a ba Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. Amma in ya ji sunansa ya san ya aiko min kuɗi ta Ofe, ya ce ₦1,500, ya ce a bawa Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. Shi ma yana sana'a ne a nan Abuja. Sana'a ɗan kunne a nan Abuja. In ya ji ni ya san da shi nake. Ya aiko da ₦1,500, ya ce a bawa Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda. To Musbahu, kaji ni saƙon da yake hannuna a wannan rana.
To, alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda abokin aiki na ya karanto saƙon da yake hannunsa, ni ma yanzu a gurguje zan karanto nawa don mu yi mu dora mu ba yan damban nan saƙon su. A damban da ya gabata, wato a ranar Ladi,
akwai ina ga kashi a can da ya gabata kuma.
Akwai damban kai da wanda aka yi bayan an gama damban na ranar Ladi shine dai ai ya wuce, ya gabata kenan ko?
Haka ne, haka ne.
Yawwa, shine ai a Hausa da na faɗa.
Eh, haka.
Yawwa, akwai Alhaji Musa Saudiya, wanda Alhaji Musa Saudiya ya turo da ₦20,000, wanda ya ce a ba Alasan ₦5,000, Autan Mamman 5,000, Lagada 2,000, Bahagon Autan Mamman ₦3,000. Ni Musu Bawo Kano ya ce in ɗauki ₦5,000. Wannan 5,000 ma da ya ce in ɗauke ta, ya ce na ajiye ta saboda za mu yi interview da shi. Kun san cewa dama mun ƙofa buɗe take, mun ce duk wanda yake so zai interview, ko da yana wani gari, zai iya kira mu ya turo. Fili ne ake siya ₦5,000, ba tsada. Za ka yi interview kai ma ka faɗi gudunmawarka a faɗin duniya. To wannan Alhaji Musa sai ya ce ajiye 5,000 ɗin nan, bayan an gama wannan program da muke yi na shirye-shirye, ya ce zai ba mu, zai kira ni, za mu yi wannan interview da shi. To a gurguje akwai Alhaji Nasir Saudiya, shi ma wanda ya turo da ₦10,000, ya ce a ba Bahagon Autan Mamman ₦4,000, Alasan ₦4,000, ni Musbahu ya ce in ɗauki ₦2,000. Sannan akwai Alhaji Nuhu Jos, Alhaji Nuhu Jos wanda shi ma ya turo da ₦10,000, ya ce a ba Bahagon Alkawaji ₦6,000, ni Musbahu Kano ya ce in ɗauki 2,000, Aliyu Muhammad ya ce a bashi ₦2,000. Sannan akwai kuma wani bawan Allah shi kuma wanda ya ɓoye sunansa, ya ce baya so a faɗi sunansa, shi ma wanda ya turo da ₦5,000, ya ce a bawa Autan Mamman ₦3,000, Aliyu Muhammad ₦1,000, ni Musbahu ni ma ₦1,000. Sannan kuma akwai Alhaji Ibrahim Duguja, wato ɗan gwangwan kenan da ke garin Lagos, shi ma wanda ya turo da kuɗi ₦10,000, ya ce a bawa Alasan ₦3,000, a bawa Bahagon Autan Mamman ₦2,000, a bawa Bahagon 'yan sanda ₦2,000, a ba ɗan Aliyu ₦2,000, ni Musbahu Kano in ɗauki ₦1,000. Sannan akwai Alhaji Usman Saudiya, Alhaji Usman Saudiya shi ma wanda ya bada ₦5,000, ya ce a bawa Bahagon Autan Mamman ₦2,000, Alasan ₦2,000, ni Musbahu in ɗauki wato ₦1,000. Sannan akwai wato uban Mudansir, wato Rabi'u Saudiya, shi ma wanda ya turo da ₦12,000, ya ce a bawa Autan Mamman ₦4,000, Bahagonsa ₦2,000, Alasan ₦2,000, Lagada ₦1,500, Aliyu Muhammad ₦500, ni Musbahu ni ma ɗauki ₦2,000. Sannan akwai Ayuba Adamawa, Ayuba Adamawa shi ma ya turo da ₦10,000, ya ce a ba Alasan ₦5,000, ya ce a ba Autan Mamman ₦2,000, ni Musbahu ɗauki ₦3,000. Sannan akwai Yawa Hassan Mofol Jigawa, shi ma wanda ya turo da 2,500, ya ce a bawa Alasan ₦1,000, a bawa Bahagon Autan Mamman ₦1,000, ni Musbahu in ɗauki ₦500. Sannan akwai kuma Adamu Adamu ne. Wannan Adamu Adamu ne shi ma wanda ya turo da ₦5,000, ya ce a ba Maryam Sarauniyar Jamus ₦1,000, ya ce a ba Labaran Ɗan Kwamba ₦1,000, Alasan ₦2,000, ni Musbahu ɗauki 1,000. Sannan akwai na Kande, na Kande shi ma wanda ya turo da ₦4,000, ya ce a ba Ramadan Garba 1,500, Alasan 1,500, ni Musbahu ɗauki ₦1,000. To masu kallon mu da a gurguje kun ji waɗanda suka bada wannan manyan saƙonni wanda suka bayar. Saboda haka yanzu muna dab da shigowa, ku gali inda ba za su shigo mu ba su kuma duk wannan sako da kuka ji mun yi opening da shi a wannan lokaci. Muna kowa da kowa fatan alkhairi.
Masu kallo, waɗanda suka aiko mana da sako da waɗanda suka aiko da 'yan damba sako, za mu ce muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun san soyayya ce take sawa kuna yi mana haka. Ba ku ba ganin mu kuka taɓa yi ba, in dai ba wasu ba su taɓa ganin mu ba, sai dai su gan mu a kwalba wasu ba, amma suke aiko mana, suke irin wannan karrama mu. To muna godiya, Allah ya saka alkhairi. Sannan muna ƙara sanar muku da ajan mu da za a yi ranar Ladin nan, wanda Idris Ɓamɓarewa Musbahu ya sa mana na 'yan jarida a wannan gida. Ba wai ni da Musbahu ne kawai aka sa mana ajan nan ba, akwai ni, akwai Musbahu, akwai Mamman Skifa na BBC, akwai Ali Tamuneto mai duniyar dambe, akwai Bigi Na Farin Wata.
Mai Dambe Sport kenan.
Mai Dambe Sport.
Na'am.
Waɗannan da kuka ji mun lissafa su ne waɗanda
Ɗan jarida da suke bada gudunmawa a ɓangaren gidansa.
suke bada gudunmawa a wannan gidan dambe. Shi ne Idris Ɗanƙwarewa ya ga cancanta ya sa mana wannan ajo.
Na jihar Nasarawa.
To da masu kallo, muna tare da ku in Allah da ranar Ladi kuma akwai gagarumin wasar za a yi wanda za a fafata dambe tsakanin Autan na Aisha dan naira 100,000 da Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, Gurmaɗa ne da Jamus za a fafata wannan dambe. Don haka masoyanmu, muna gayyata kowa da kowa wannan ajo namu, da wanda ya iya zuwa da wanda ba zai iya zuwa ba, duk ma abin da Allah ya hore maka muna miƙo saƙonmu zuwa gare ka. Musu bawu, ina ga dai kujerun 'yan dambe wanda za mu ba wannan saƙo a shigowar su
To ai yanzu ba abin da za mu fara yanzu, tunda duk inda man gasu nan muna tare da su, yanzu kawai shigowa za su fara yi, za mu fara kiran su one by one wanda za su shigo a wannan lokaci.
bayan ɗaya. To haka ne.
Insha Allah rabbi, ba tare da
Kamar yadda muka muku alƙawari, ga 'yan damben nan ɗaya bayan ɗaya sun shigo, za mu ba su saƙon da masoya suka aiko musu da shi. Ga mu tare da ɗan Alin ɗan Shago da kuma Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus, ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren shi ma Jamus. Yanda mutane suka aiko musu da saƙo, gashi nan za mu fara ba su kafin mu zo kan sauran 'yan dambe. Musubawu, wani saƙo ke da shi ga Bahagon Autan Mamman da ɗan Alin ɗan Shago?
To a gurguje dai, kamar yadda kuka ji muka karanto muku wannan saƙonni, yanzu ga 'yan damben mun tare sun shigo. Yanzu ga sako na farko wanda zamu ba dan Aliyu dan Shago. Dan Aliyu dan Shago, akwai wani bawan Allah wanda yake garin Lagos, ana ce masa Alhaji Ibrahim Duguja. Alhaji Ibrahim Duguja dan gwangwan, wanda ya ce dan Aliyu, ga sako da Allah na ₦2,000 ka sa kati, tunda kwana biyu yana ta so ya neme ka ma dai ku gaisa ba ku abin nan, amma gashi ga ₦2,000, in ji Alhaji Ibrahim Duguja.
Ina ga saboda shafan wannan da ka cire yadda kan.
Na'am, me zaka ce masa?
Ibrahim Duguja.
Eh, Alhaji Ibrahim Duguja dan gwangwan.
Alhaji Ibrahim
Duguja, eh, dan gwangwan da ke garin Lagos.
Na gode, Allah saka da kare, Allah ƙara arziki. Yawwa, mu dai wannan abu da ake taimaka, gaskiya muna ganin Allah ta taimaka mu, mun gode sosai, Allah ƙara arziki. Yawwa, Allah ƙara shiri.
Shi Ibrahim Duguja ya ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Gurmaɗa.
da
Ya ce kai ta cin ubansu ba ka kauta.
Lugu-lugu.
Yawwa.
Lugu-lugu na daga wani. Yawwa. Allah saka alkhairi. Yanzu a wannan zuba no.
Ah, ka tsaya mana.
Bahagon Autan Mamman sai ku
To, Bagon Autan Mamman, akwai masoya da yawa wanda suka turo da sako su baka, suka ce a baka a faɗin garin nan saboda ƙoƙarin da kai a harkar wasan dambe da yawa. So na farko akwai wani Alhaji, akwai na Alhaji Rabiu Saudiya shi ma, wanda ya ce a bawa Bahagon Autan Mamman ₦2,000. So ita ma ga ta nan na haɗa a nan, wanda duka zan haɗo lissafin su sai in danƙa maka, wanda zaka tashi ka tafi. Sannan akwai Alhaji Ayuba, shi ma ya ce a ba Bahagon Autan Mamman shi ma ₦2,000, shi ma wanda a farko duk dai mun faɗa. Sannan ga wani shi ma Ya'u Hassan Wafol, wanda ya ce a bawa Bahagon Autan Mamman ₦1,000, wanda duk dai lissafin ga su nan mun harhaɗa, wanda dama a farko duk mun riga mun yi bayanin su. Yanzu dai kuɗi riƙe nan tukun, kashi na farko ga ₦2,000, kaga ɗaya, ga wata ₦2,000, kaga biyu, ga ₦4,000 Ita ma ga kuma ₦3,000 ita ma, ga kuma ₦1,000.
Bari in zauna.
To duk wannan saƙonnin masoya ne wanda suka ce a baka saboda wannan ƙoƙari da kai. Me za ka ce musu?
To, ni dai abin da zan ce, Ubangiji Allah ya saka da alheri, abin da ake mana da wannan taimako muna ƙara godiya. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara arziki. Mun gode.
Bahagon Autan Mamman, wannan wanda suka aiko maka saƙon nan soyayya ce sa suka aiko maka ita, kuma masoya ne na Jamus. Ba kai ba, duk wani ɗa a Jamus sun ce suna son sa, amma saboda ƙoƙarin da kake yi yasa suka aiko maka da wannan saƙo, kuma sun ce ka ci gaba da dukan 'ya'yan Kudawa da 'ya'yan Gurmaɗa, ba daga kafa ba sassauci. Ya sun ce sun ga kisan da kai wa Garkon Dunan bata je mu ba. Sun ce irin wannan kisan suke so ka dinga yi.
Wannan ba su da damuwa. Allah ya kama mana.
Yawwa, to. Ina ga Musubawu mun sallami
Eh, wayannan mun sallami.
Za mu akwai saƙon Garkon Yahan Tarasa a wajena, wanda Alhaji Usmana, Alhaji Garkon Yahan Tarasa, sai ka shigo kai ma domin ka karɓi saƙonka na Alhaji Usmana daga Benin Republic, wanda Alhaji na Shago da Autan Mamman, Bahagon Autan Mamman, mun sallame ku.
a Bagon Autan Mamman mun sallami. Mun sallami. To.
Sai Garkon Yahan Tarasa zai shigo, shi ma yana da saƙo a wajena, wanda Alhaji Usman Benin Republic, masoyin Gurmaɗa, Ya aiko maka da ₦1,000, ya ce a baka, ya ce da Allah ka yi haƙuri, yana tare da kai 100%, amma ga ₦1,000 ya ce a baka, in ji Alhaji Usman daga Benin Republic, ya ce a baka ₦1,000.
To, gashi nan.
Sai kai masa godiya. Ya ce da Allah ka ci gaba da dukan 'ya'yan jamawa da 'ya'yan kudawa, kar ka ɗaga musu kafa. Ya ce ya ga kisan da kai wa Alasan Garkon Bagon 'yan sanda, ya ce irin wannan kisan yake so ka dinga. Ya ce idan baka kisa bai jin daɗi. Ka gane? Ya ce to ka ci gaba da cin uban 'ya'yan kudawa da 'ya'yan jama'a, kar ka ɗaga musu kafa. Haka Alhaji Usman ya ce a gaya maka. To Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic, ga saƙon kamun bawa a shi a garkon yayan Tarasa. A watan na Aisha, ina manta, a watan Aisha, shigo kai ma kai godiya ga kuɗin da na baka na Alhaji Usman daga ƙasar Benin Republic.
Assalamu alaikum.
Jiya na baka ₦1,000, haka ne ko?
Eh, to.
Naira dubu.
Daga wa na ce? Daga Alhaji Usman, Benin Republic ko?
Gaskiya ba.
To me zaka ce masa?
Alhaji, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah wa zumunci. Godiya muke yi.
Musu ba wa kake da shi, wa wannan sako?
Eh, akwai saƙonni daga baya, akwai su Bagon Alkawaji, akwai Bagon Alasan, shagon Bagon 'yan sanda.
Ba su bi suka rage.
Eh, akwai Autan Mamman, sannan akwai
A duk wanda baya nan kaga ai ba za mu ce sai dai akwai Lagada da Bara mu sallami.
Akwai Lagada. Akwai Lagada. Eh, wato akwai sako da Lagada shi ma wanda aka ce shi ma.
Sallami Lagada ko? To ina ga A garkon yayan Tarasa, kai ma Alhaji Usman ya ce in gaya maka za ku yi damba da Alasan Garkon Bagon 'yan sanda. Ya ce dan Allah, dan Allah, dan Allah, sau uku ya roƙe ni, ya ce in gaya maka tsaye da kafa.
In Allah
Ya ce wallahi Allah in ka sake ka tsallaka buhu.
Alhaji
Ya ce su garkon yayan Tarasa za su yi ma dukan tsiya.
Alhaji ta ka sauƙi, Allah zan kawo alasa ga can gehe zan kama shi.
Yawwa, to abin da ya ce
A'a, ai kai Aliyu baka san wani abu ba. Waje mana. Mai doguwa ɗari zaki mai dogo, amma ba tsaya, an ce dogayen duk sun gudu sun zama gajeru.
Suna nan gehen.
Amma to za mu ji labarin gurin Lagada dai. Lagada ne zai gaya mana wannan dogayen suna nan ko ba sa da bari sai Lagada ya zo.
Ka san,
Na'am.
Akwai ranar ajan da za a yi wa 'yan jarida. Ajan mu kenan. Ranar za su fafata damba tsakanin su da Alasan Garkon Bagon 'yan sanda.
Allah da.
Muna so mu ka san mu ne masu ɗauka. Billahi lazi kana tsallaka buhu sai mun ɗauka, sai mun ƙara ma.
Lalle ku Allah kai mu lahadi.
To.
Awo awo.
Eh, Allah.
Alhaji, na ma alƙawari da Annabi Muhammadu.
Da ikon Allah dai.
In Allah Allah da kama Allah.
Yawa.
To mun gode. A garkon yahan Tarasa, mun sallame ka da kai da Autan Nashi, amma Autan Nashi ka san muna da shiri da kai ko?
To, shi Doguwa Mai doguwa.
Ba tafiya za ka yi ba. Kai za ka ɗan jira mu, ba mu sallame ka ba. Yawwa, ai Lagada, kai muke jira ka shigo fili. Lagada, kai muke jira ka shigo. Muna jiran Lagada a wannan lokaci domin shi ma shigowar sai amshi nasa saƙon. Da Allah muna ɗan sa ɗan yi mana silent saboda recording.
Lagada.
Da Allah. To ga masu kallo, ga Lagada nan ya shigo, shi ma zai amsa.
Lagada. Musa Me ya faru?
Kira ma na ci abinci wallahi. Jifa na aka yi mana.
Jifa da dutse?
Wallahi a asiri aka mun wallahi.
A asiri?
Yawan bacci nake wallahi.
A to kun sa ka kwandale ka ranar Ladi ne.
Dan solo ne.
Eh?
Dan solon nan ne ba.
An yi taya dan sona.
Eh?
Ni taya dan sona.
Kai ka zama dan solo yanzu? To masu kallon mu dai, kuna jin mu da Ibrahim Musa Ibrahim Lagada, gashi ya shigo. Wanda shi ma dai akwai sakonnin Musa Ibrahim Lagada, ina ji kusan guda biyu ne a wannan guri. Wanda saƙon Musa Ibrahim Lagada ina ji kan guda biyu ne a wannan lokaci. Musa Ibrahim Lagada. To ga babban masoyinka Alhaji Musa Saudiya.
Again?
Wanda sosai ma, wanda ya ce a bawa Lagada Musa Ibrahim Lagada ₦2,000, in ji Alhaji Musa Saudiya. Wato Alhaji Musa Saudiya ya ce fa Lagada ya ga kwana biyun nan da ka shigo garin Maraba a zuciya ka shigo, amma yanzu ya ga wa zuciyar ta sa gyara ne. Ba mu sani ba ko doguwa ɗarin da Autan Aisha ke faɗa wannan dogwayen ne suka ɗan riƙe ka, ba mu sani ba. Riƙe dai tukun ₦2,000, sai kai mana shari'a akan wannan doguwa ɗarin da ake faɗa tukun.
Doguwa 100 aljana ce wai?
Aljanu ne mana dogwaye 100.
Dogaye 100?
Yi a wajen na Aisha yake da su.
An yi na guda 15 ne.
A 15 ne?
Dogon 15 kake da su?
Dogayen 15 ne da ni gaba.
Amma kai kana da 15 kuma aka kwandale ka, dan solo ya kwandale ka ranar Ladi.
Wallahi ana zama dan sola ni aka buge fa.
Eh?
Ni na taya dan sola.
To daga wannan sako ne na farko na Alhaji Musa wanda ya ce a saƙon. Yauwa. Yauwa, sannan akwai Rabi'i Saudiya shi ma again.
Wanda ya ce a bawa Lagada wato shi ma naira 1,500.
Keke.
Shi ma me zaka ce wa Rabi Saudiya?
To dai abin da za mu ce musu dai, ba abin da za mu ce musu, sai mu ce mun gode ai. Wanda ya turo ma kuɗi daga nesa ba a dake ka ba ka samu, kafin a dake ka ma ka samu, ai normal ne. Wannan wani faɗin ya ga ci ƙura ka za ka samu ai.
Sai mutum ya casu.
Ai kai dama dama.
Ta.
Allah wallahi. Ai wani lokacin ma ya kai manto za ka samu.
Allah Lagada.
To akwai duka na mantau?
Allah wallahi. Akwai mai samun tau.
To.
Ka fita ba riga. Sai ka waje ƙofa a tuna ba ina riga kai ka dawo.
To Musa Ibrahim Lagada, wannan gashi shine wanda ya ce za a baka 1,500 saboda halin ba canji dai gashi za ka kama na 500 saboda akwai sauran wanda su ma za a ba su Eh, Ibrahim Ira Ibrahim saƙon Lagada kenan.
Ibrahim Lagada sakonsa ya To Masu supporters na Gurmada, akwai fa 'yan dambe da yawa wanda na Gurmada ne wanda kuma su ma suna jira saƙon nan. Kakan Musbahu ba wai dan tashi kawai za a dinga aiko ba, duk kaga akwai irin su Sabon Gundumi wanda yake amsa sunan yanzu.
Ai Sabon Gundumi ya canza suna ai.
Ya koma shagon Bagon Bu, autan Bagon Bu mako.
Eh.
To masu kallo, shi ma Gurmada ku dinga tunawa da shi, ko ba haka ba ne, Musbahu?
Gaskiya ne.
Akwai 'yan dambare irin su autan Yahaya da sauransu dai, duka 'yan damben Gurmada ne. Kar ku laƙe kawai ku tsaya akan autan na Aisha da Bagon Alkawo.
Ga kuma wani Aishan ma.
Ga kuma na Aishan shi ma duka.
Shi ma muna tare da shi.
Shi ma muna tare da shi. 'Yan kallo musamman na Gurmada, kar ku dinga mantawa da su. Ba wai mune muku ba mune musu bara ba ne, amma dai muna gaya muku su ma suna nan suna jiran ku.
Bara muke, ba mu da shi ai.
Babu da shi.
Ba maganan ma ba wai bara ba.
Eh, bara ce ko daga da.
Dan dambe tubi ya zo zai kawo gari, ai bara ya fito.
Gaskiya ne.
Malam, ana bara, in dambe suna buƙatar taimako.
Yawa.
Ubangiji Allah ya baku ikon bamu.
Ah, yawa Lagada.
Ya taimaka.
Yawa Lagada. Za a yi wani ko bara ce ko a tafi kai.
To yanzu za mu jira Musbahu, za mu jira shigowan waɗannan jarumai biyu wanda suka fafata dambe ranar Ladi, wato Alasan Garkuwan Bagon 'yan sanda kuma shi Bahagon Ali Kawoji.
Eh, yanzu su za mu ɗan jira da sauran wayanda za a ba sauran saƙonni.
To, muna godiya kowa da kowa, Allah ya saka.
Yawwa.
Amin.